A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya 'yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Ina muku fatan alkhairi da fatan duka muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda malamai suke bayani ko kuma masana suke bayani akan abin da ya shafi duniya, bambancinta da lahira. Akwai tunani, wasu tunaninnuka da ake so kowane ɗan adam ya riƙa yi. Shi wannan tunanin zai daidaita masa lamarinsa domin ya samu natsuwar zuciya kuma ya samu kwanciyar hankali a wannan 'yar duniyar da ta rage. A lokacin da ka shiga gidanka, kuka gama duk abin da za ku yi, kama daga iyali zuwa ga yara da mata, sai ka lura cewa shin yanzu kwanciyar nan da kai za ka tashi ko sai dai a tashe ka? Kana wannan tunanin? Kina wannan tunanin? A lokacin da ka bar gidanka, kai sallama da gidanka, kana sawa a zuciyarka za ka dawo gidan nan da ƙafafuwanka ko sai dai a dawo da kai? A lokacin da ka hau abin hawanka, kama mota ko mashin, kana sawarta cewa wannan abin da ka hau shine ƙarshen tafiyarka, za ka dawo ko ba za ka dawo ba? Lokacin da kai niyya ko kai harama za ka bar ƙasarka ko za ka bar garinka, kana sawa a zuciyarka ko kina sawa a zuciyarki tafiyar nan da kika yi shi kenan, ko dai a binne ki a can ko a binne ka a can, ko kuma za ka dawo da ƙafarka? Waɗannan su ne tunani masu ƙarfi waɗanda ake so ɗan adam ya riƙa yi. Domin me? La muhalatan, tun da dai har ka tsinci kanka kana numfashi, har kika tsinci kanki kina numfashi, to tabbas ko ranar da ba za ka yi numfashi ba. Akwai ranar da ba za ki yi numfashi ba. Yau wannan mai magana, gobe za a ce ba shi. Waccan mai magana, gobe za a ce ba ta. Shaddodi da huluna masu tsada da tabarau da agogo da zobuna na masu ban sha'awa, wata rana ba za ka sa su ba. Leshi da shadda da atamfa da kike sawa, kike da'a ga Allah ko kike saɓan Allah, wata rana ba za ki sa su ba. Za a ɗebo kayan musamman gwalagwalai a je a kai kasuwa, a ce wannan fa, a ce me shi ne ta bakunci lahira, ai hajiya ce Allah ya anshi rayuwarta. Muna wannan tunanin? To idan ba ma yi, sai mu dage mu ci gaba da sa kanmu a irin waɗannan tunaninnuka, domin su ne za su ƙara sanyaya zuciyarmu da kuma tunkuɗa mu akan aikin alkhairi. Kai ka riga ka sani, ke kin riga kin sani, dole sai mun mutu. To abin nan da ya zama dole, shin wani tanadi muke mishi? Ko muna ganin mun yi iya tanadin da za mu, guzurin da muka samu mun riga mun samu ya ishe mu. To idan ma shaiɗan yana raya mana haka, a to wannan ba haka ba ne. Daga ƙarshe, idan kana kwatanta kanka da rayuwar mawadaci, kana ganin ya fi ka, to ka lura ka gani, kai ya kake gabatar da ibadarka tsakaninka da shi, wani bambanci ne? Domin kaka kuskura ya yi maka bugu biyu, ya ci a nan kuma ya je can ya riga ka shiga aljanna. Kaga rayuwa ba ta yi riba ba. Ya kamata mu gyara kuma san inda muke. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya datar da mu.